Wanda aka bashi littafinsa a hannun hagu ya yi hasara, ya taɓe. A ranar zai yi kuka, zai ce ya kaitona, dama ba a bani wannan littafi ba, ni ban san wani irin hisabi za a yi min ba. Walam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Na tara kuɗi, kuɗi ba su mun amfani ba, ni ban san ba wani irin hisabi za a yi min. Allah zai ce khuduhu, ku cafke shi, fa gulluhu, ku daure shi, a kama shi, a daure shi. Mala'iku zai ce ku kama shi. Thumma aljahima salluhu, ku zabga shi, ku zuba shi a cikin wutar jahim, ku daure shi da sarƙa, zar'uha 70 zira'an fasluku, mai ainihin wato tsawon zira'i 70, ku daure shi. Wai idan za a saka a cikin wutan, wai ba za a jefa ka ba, wai sai an daure ka da sarƙa, a wulla ka a ciki, a jefa ka a wulakance, a jefa ka a tozarce, a jefa ka kana kuka, a jefa ka kana ihu. Gashi yau a duniya ana maka wa'azi, baka jin wa'azi, baka son Allah, baka son shari'a, baka bin gaskiya, ka manta idan ka rufe duniya ce kawai a gabanka. Ga abubuwan neman lahira Allah ya baka, amma baka iya yin amfani da su ba.
Da matar aure saboda lalacewa a DP ɗinta ta saka hotonta ko hijabi babu, wannan kuskure ne. Ko yarinya budurwa ta ɗauki hotonta ta saka a jikin DP ɗinta, duk wanda zai buɗe sai ya ganta. Shari'a kuma ta ce kada a ganku, kun jefa mutane cikin halaka, kun jefa kanku halaka. Kai kuma namijin da baka da kishi, baka da kishi, baka da kishi, ka ƙyale matarka tana ɗaukan hotuna kala-kala tana sawa a status ɗinta. Wai wani abu wai shi wai status. Kullum mata su ta saka hotunansu, su tsirara suna saka hotunansu, su cire hijabi suna saka hotunansu a status. Ba za mu manta da ɗan uwa babban ɗan kasuwa Alhaji Nura Mai Damask da yake garin Kano, mai kamfanin atamfa a kantin Kwari, wadda yawancin waɗannan gidajen rediyo majoritinsu duk shi ya ɗauki nauyi ya biya ake ta sasu gaba ɗaya. Da ma na Dr. Ahmad ma wanda Allah ya masa rasuwa, malaminmu, shi ma duk akwai su ma, duk ban faɗe su ba. So muna masa addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai kamfanin Gwammaja Oil and Gas Kano, su ma wannan kamfani sun taimaka wajen ɗaukar nauyin waɗannan wasu daga cikin karatuttukan nan suna yaɗawa. Dukansu muna musu addu'a Allah Ubangiji ya sakanka musu da alkhairi, Allah ba su lada. Kuma 'yan uwa da suke nesa ba sa iya zuwa wajenmu, to kun ga saƙon ya je musu insha Allah Tabaraka wa ta'ala har izuwa ƙauyukansu da garurukansu.